Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel mai albarka na Mahaƙa TV. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke a wannan channel mai albarka na Mahaƙa TV, idan yau kuka zo wannan channel, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Amfanin tafasa. Tafasa dai wata bishiya ce wacce aka same ta a yankin ƙasashenmu nan na Hausa. Bishiyar tafasa dai bishiya ce wacce waɗansu suna amfani da ganyen wajen ci, sannan kuma a yau za mu faɗa muku fa'idar da ganyen tafasa yake da shi. Amfanin ganyen tafasa, masana binciken lafiya sun gano cewa ganyen tafasa yana maganin cututtuka da dama. Da farko, maganin ganyen tafasa, maganin da yake shine yana maganin ciwon ƙoda, yana maganin ciwon hanta. Idan dai mutum aka samu ganyen tafasa aka tafasa masa yana sha, insha Allahu zai dinga shansa kamar shayi safe da yamma. In Allah ya yarda, ko da a ce ƙodarka ta yi kamu da infection, za a samu sauƙi da yardar Allah. Tafasa dai ice ne wanda za ka gan shi kusan ko ina gama gari, amma ba kowa ne ya san amfanin wannan ganye na tafasa ba. Sannan shi ma 'ya'yansa ba a bar shi a baya ba. Idan ka samu 'ya'yan tafasa ka yago su irin sun bushe ɗin nan, daman tafasar za ka same ta, ko da a ce in dai da 'ya'yan za su bushe, za ka soya su. To duk mai fama da matsala irin ta tumbi da kitse, insha Allahu idan yana amfani da waɗannan 'ya'yan tafasa ta wajen ya samu 'ya'yan tafasa ya soya su, ya daka su, ya dinga shan cokali ɗaya da rana da cokali ɗaya da daddare. In Allah ya yarda zai samu sauƙi na wajen ɓangaren matsaloli na tumbi da kitse, wanda za ka ga su ne suke sa mutum irin numfashi haka, yawan numfashi. Sannan ganyen tafasa shi kansa yana maganin ciwon hanta, yana maganin ciwon ido, yana maganin ciwon fata. Amma ɓangaren maganin ciwon ido, ba wai ganyen za ka sa ko ruwan a idonka ba, a'a. Shi ma kamar yadda muka faɗa, za ka samu ganyen tafasa ka wanke shi tas, ka tafasa shi, ka dinga shan ganyen, ka dinga shan ruwan kai. In ka tafasa ka dinga shan sa kamar shayi, da izinin Allah za a samu sauƙi. Ko kaga idon mutum yana yin ja da sauransu, za a samu sauƙi da yardar Allah. Sannan ɓangaren masu tari, shi kansa ganyen tafasa idan aka same shi, aka samu ganyen tafasa aka tafasa ganyen aka ba wa mutum na kwana 3, zai warke da izinin Allah. Irin ka ji mutum da daddare kawai yana tari, wanda koyaushe wani ma sararsa sai dare ya zo za ka ga tari ya shaƙe shi, ya rasa yadda zai. To in Allah ya yarda idan kana shan wannan ganyen tafasa, da izinin Allah ɓangaren ciwon ido za ka warke. Wannan dai tafasa ko ina tana nan availability, musamman a Najeriya, arewacin Najeriya, irin manyan jihohi Kano, Katsina, Sokoto, Jigawa, Yobe State, irin su Sokoto State, su Maiduguri, su Bauchi, duk in ka je ka za ka samu. Idan ka shiga wani yankin ma na jamhuriyar Nijar, za ka same su a irin su Maraɗi, irin su Tawa, irin su Agadas da dai sauransu. Kai har a Yamai ana samun tafasa. Ba za a rasa wannan tafasa ba. Idan ka samu ganyen, za ka samu ka wanke shi, ka dinga tafasa shi kana sha. Masu fama da matsala kuma yana ba da kariya shi kansa, ko da a ce ba ma ka da wannan cuta, idan dai kana yawan shan sa zai baka kariya daga cutar hanta, yana kuma maganin ciwon ƙoda insha Allahu. Idan ana shan shi kamar shayi, za ka dinga tafasa shi, ba sai ka sha siga ba, ka samu kofi ɗan ƙarami ka dinga shan wannan kofin kamar yadda za ka sha shayi. Insha Allahu mai fama da wannan cututtukar za ka samu sauƙi da izinin Allah. Sannan mun zayyano muku yadda ake amfani da shi wajen maganin ciwon irin ƙiba ɗin nan, ko in ce tumbi, idan ya ma yawa za ka ga mutum numfashi da ƙyar yake. Sai muka ce muku za ka samu 'ya'yan tafasar, ka same shi, ka ɓaɓɓare iya 'ya'yan, sai ka soya shi. Idan ka soya shi za ka niƙa shi. Idan aka niƙa shi za ka dinga shansa safe cokali ɗaya, da rana cokali ɗaya, da daddare cokali ɗaya. Za a warke da izinin Allah. Wannan tasha ta Mahaƙa ta ƙudiri niyyar kawo muku amfanunnukan magunguna da ganyayyaki masu matuƙar amfani wanda kana kusa da su kuma baka san amfaninsu ba. To insha Allahu Mahaƙa za ta dinga haƙo muku gaskiyar labari da kuma gaskiyar yadda kowane irin abu yake magani. Za a samu sauƙi da izinin Allah. Kar ku manta da subscribe da sharing da like.